Tinubu ya miƙa ta'aziyya ga al'ummar Zamfara kan hatsarin kwale-kwale. MDD ta ce ƙasashen duniya sun nuna gazawa wajen tallafawa al'ummar Falasɗinawa. Masu bikin Maulidi 40 sun rasu sakamakon haɗarin mota a jihar Kaduna. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ba wa Najeriya agajin abinci sakamakon ambaliya. Majalisar Wakilai za ta yi bincike kan batun sojan ruwa Simon Abbas.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Masu kallo da sauraren mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. Sai ku gyara zama domin kallon labaran tare da ni Hashimu Muhammad Gabuka. Shugaba Bola Tinubu ya mika saƙon ta'aziyarsa ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Zamfara kan haɗarin kwale-kwale da ya rutsa da wasu manoma sama da 40 a ƙaramar hukumar Gumi lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gona. Wata sanarwa da kakakin shugaban Bayo Onanuga ya fitar ya ce shugaban bai ji daɗin lamarin da ya afku ba. Shugaban Najeriya ya yi alkawarin bayar da tallafi ga waɗanda lamarin ya rutsa da 'yan uwansu. Shugaba Tinubu ya baiwa hukumomin bayar da agaji da su gaggauta gudanar da bincike kan batun kifewar kwale-kwalen da kuma ambaliya da aka samu a yankin domin tallafawa mutane, in ji sanarwar. Ya kuma umarci hukumomi da su yi aiki tare da gwamnatin jihar ta Zamfara domin ganin yadda za a tallafa wa mutane da abi ya shafa. A nan kuma, wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan agaji da sake gina Gaza ta ce duniya ta nuna gazawa wajen taimakawa fararen hula kusan shekara guda na yaƙi. Sigrid Kaag ta faɗa wa BBC cewa rahoton da take shirin gabatarwa wa kwamitin tsaro na majalisar a na tattare da labaran kunci da tashin hankali. An dai naɗa Sigrid Kaag wannan mukamin ne a watanni 9 da suka gabata domin inganta yadda ake shigar da agaji a Gaza. Wato ta ce yanzu komai ya tsaru, sai dai kuma ƙoƙarin kare ayarin motocin agaji ya gaza. MS Kaag ta ce ba ta ganin za a samu wani sauyi a yanzu in dai ba tsagaita wuta aka yi ba. Daga jihar Kaduna, bayanai daga jihar Kaduna sun ce a ƙalla mutum 40 ne masu maulidi suka rasu da yammacin ranar Lahadi sakamakon wani haɗari inda wata babbar motar kaya ta hau kan wata motar ƙirar J5 ɗauke da mutum fiye da 70. Wani wanda ɗaya ne daga masu shirya maulidin ya shaidawa BBC cewa daga garin Kwandari za su zo Saminaka, a daidai Lere kan kwana wata babbar mota ta hau kan motarsu. An ce wani mai babur ne ya gifta wa direban babbar motar, inda shi kuma mai babbar motar ya kaushe masa, abin da ya sa ya hau kan motar masu maulidin. Bayan sun ce akalla mutane 30 ne suke a asibiti inda suke samun kulawa. Wani wanda shine mutumin da ya ɗauki alƙaluma bayan haɗari ya ce waɗanda suka mutu su 41 ne, mata guda 19 da ƙananan yara guda 10 da sauran mutane musamman tsaffi kusan mutum 11, sai kuma masu rauni fiye da 30. A nan kuma, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta baiwa Najeriya taimakon abinci tan 50 domin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta daidaita. Mai magana da yawun hukumar agajin gaggawa ta NEMA, Manzo Ezekiel, a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin.
Ya ce ambasadan UAE Salim Alshami ya miƙa kayan tallafin ga hukumar. Ambasada ya shaida cewa tallafin ya samu ne sakamakon ƙudurin shugaban UAE Sheikh Mohammed Al Nahyan na gani ya tallafawa waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya faɗawa. Manzo ya ce manyan jami'an hukumar NEMA da ma'aikatar ƙasashen waje da kuma ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. A ƙarshe, kwamitin sojin ruwa na Majalisar Wakilan Najeriya ya ce zai yi bincike dangane da tsare sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna na tsawon shekaru 6 ba bisa ƙa'ida ba. Wata sanarwa da shugaban kwamiti Yusuf Adamu Gagdi ya wallafa a shafinsa na X ta ce an tsare Seaman Abbas Haruna ne bisa umarni wani babban soja, Brigadier Janar MS Adamu. Saboda hakan kwamitin zai bincika domin tabbatar da cewa duk waɗanda ke da hannu a al'amarin sun fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Yusuf Gagdi ya ƙara da cewa rashin imani da aka nuna a kan sojan ruwan saboda ɗan saɓanin da aka samu tsakaninsa da babbansa ya sa mutane da dama sun zubar da hawaye a lokacin da mai ɗakinsa ke bayar da bahasi yadda al'amari ya faru a gidan rediyo da talabijin na Brekete. Dama dai hedikwatar tsaron Najeriya ma ta ce ta ga wani bidiyo da ke yawo na zargin tsare wani sojan ruwa mai suna Simon Abbas Haruna tsawon shekaru 6, kuma tana bincike a kai. Hedikwatar rundunar tsaro ta Najeriya, a wata sanarwa mai sa hannun kakakinta Brigadier Janar Tukur Gusau, ta baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya a shirye take ta samar da adalci da daidai bisa dokokin ƙasa. Duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a labarun Fara'a TV na wannan lokacin. A madadin sashi labarai da al'amuran yau da kullum na Fara'a TV, sai Nura Muhammad da ya taimaka wajen fassara labaran. Hashimu Muhammad Gabuka da na karanto nake cewa sai an jima.